Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu da kallon mu, mun dawo daga wannan hutu na rabin lokaci domin ɗorawa kan inda muka tsaya na tattaunawar mu dangane da matsayar Nana Aisha radiyallahu anha kan wannan matsala. Muna kan Malam Aminu, ba san kila za a samu ƙarin bayani akan bayanin da muka ɗauko.
To alal hakika, ala gafarta malam, wannan batu na Aisha radiyallahu anha, matsaya da ta ɗauka a wannan kissa ta ba da darussa masu mahimmanci sosai wanda za a yi koyi da su. Na daga ciki akwai haƙuri irin nata da muka gani a wurare daban-daban a wannan kissa ɗin. Sannan kuma bayan haƙuri ga wato yafiya da ta nuna waɗanda suka yi mata wannan abun, ba ta riƙe su da zuciya ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, hakanan kuma ga irin nuna wato ƙanƙan da kai da nuna ita ba komai ba ne, alhali kuma ita ɗin komai ce.
Gaskiya ne.
Matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin mata, mata sun cika, kamulan nisa ko a cikin mata waɗanda suka cika akwai Maryam da Asiya da kuma wato ita Aisha.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
To tana cikin matayen da suke da kamala a duniya in za ka haɗa mata gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana falalanta a wurare daban-daban, ta inda wato a duk lokacin da aka nemi a cutar da shi game da ita, zai ce ba a taɓa wato saukar da wahayi muna mayafi tare da ɗaya daga cikin ku ba, yake gawa matayensa, sai Aisha radiyallahu anha.
Gaskiya ne.
Mala'ika Jibril daga sama ya zo ya ce a isar da gaisuwa zuwa gare ta, yuqri'uki salam.
Gaskiya. To malam, muna godiya, za mu dawo nan gaba insha Allah. Yanzu za mu kuma gurin Malam Aliyu domin jin ko akwai ƙarin bayani akan dangane da wannan matsaya ta ita na Aisha, na darussan da za a ɗauka a kai.
Lallai kusan duka kamar yadda muka ga an fito da abubuwan da za a ko darussa ko abin da za mu fa'idantu da matsayan ko game da matsayan ita Aisha radiyallahu anha a cikin wannan abin da ya faru. Kusan duka malam yadda ya bayyana mana irin haƙuri da kuma tawali'unta da sauran dai duk abubuwan da ya bayyana cikin wannan abin ɗin.
Gaskiya ne.
To ni babban abin da ya ja hankali na shine duk abin da ya faru nan, wato na girman jarabawar, girman jarabawan, wato lamarin yadda ya shafi abu ne wanda ya shafi mutunci, kuma zai shafi dukkan abu wanda yake kusa da kai, zai shafi iyaye, zai shafi miji, zai shafi mutunci kuma har ƙarshen rayuwa gaba ɗaya.
Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh.
To mu duba wato don Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana falalanta da matsayinta, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabe ta da wannan jarabawa mai girman gaske, amma a lokacin da tana 'yar ƙaramar yarinya.
Gaskiya ne.
Ma'ana ka duba ƙaramar yarinya ce fa, amma kuma ka duba yadda ta mu'amalanci abin da ya faru ɗin.
Gaskiya ne.
Babu ɗanyen kai, babu rashin hankali, babu gajarcin haƙuri, babu duk wani abin da ba raki, babu abin duka.
Ba raki. Eh. Tunda ka ga in wata ce malam, ai za ka samu ta tattauna da mutane da yawa.
Ƙwarai kuwa, sosai ma akan wannan da sosai ma.
An je gidan wata ƙawa, an tattauna da wancan, an tambayi wancan, amma banda iyayenta da ta je ta samu bayani a kansu, babu wanda ta yi magana da shi.
Ƙwarai kuwa. A gani? Yawwa, to ka duba malam tsantsan cikan hankali, cikan hankali kuma ga mai ƙaramar shekaru.
Gaskiya ne.
Tunda hatta a cikin riwayan take gwada cewa ita mai ƙaramar shekaru ne.
Ƙwarai kuwa, ƙaramar ƙwarai kuwa ba ta da yawa.
Tunda kamar yadda muka gabatar a baya, ai ita tana 'yar shekara 12 ne abin ya faru.
Kaga a shekara ta nawa yauwa.
Tana 'yar shekara 12 ne fa. Kuma ka duba mace 'yar shekara 12, kaga yarinya ce ƙarama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma ka duba yadda ta mu'amalanci yanayin, ka duba yadda matsayinta ya fito, yadda cikan hankalinta lokacin da labarin ya same ta, ta ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya canza mu'amala da ita, saboda a matsayin lokacin shi kuma saboda yana matsayin mai bincike ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don haka sai ya zama kamar ya shiga yana tsakiya ne, bai yi karkata zuwa gare ta ba, sa'an nan bai yana tsakiya yawwa yanke abinan ba, yana tsakiya dai haka yana mu'amala da ita, amma kuma da yake yana matakin bincike ne yana dai baya baya haka.
Yauwa. Bai tsaya bai gaggawar yanke hukunci ba. Eh. Gaskiya ne.
To a lokacin ka duba malam yadda ta mu'amalanci abu, hankali Sai ta ce tana neman izinin ta koma wajen iyayenta.
Eh.
Saboda to kaga a nan ya nuna wato yadda take da cikan hankali. Tana yar karaman, ma'ana tana da yan ƙananan shekaru, amma kuma hankalinta ya nuna.
Mm, gaskiya ne. Mm. Ko malam, a wannan mawƙifin, a wannan matsayar, sai nake fahimtar wani abu.
Eh, eh, na'am. Eh, na'am.
Gaggawa cikin al'amura ba shi da amfani.
Mm. Mm, na'am. Eh, ƙwarai kuwa. Mm.
Ba kowace matsala ba ce za ka ce a lokaci kaza kake so kai maganinta.
Mm. Eh, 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 na'am haka.
Kaga lokacin da abin ya faru wata guda ba a saukan masa da komai dangane da ita ba.
Mm, eh, eh, sosai. Eh, ƙwarai kuwa.
Kuma zai shigo gida ya abin nan.
Eh, sosai.
Kaga bai ɗauki wani mataki da gaggawa ba dai, yana dai ta bincike da sauransu.
Mm, mm. Eh, har zuwa lokacin da abin zai bayyana masa.
Ka duba kenan, yauwa, an ɗauke wata guda da matsala a gidansa.
Mm, eh, ƙwarai kuwa.
Bai sai a matsaya na annabi dole yanzu yanzun nan, gobe, jibi, ta yawa ta kwana 3.
Eh, sosai. Mm. Ƙwarai kuwa.
A'a, sai bi shi abin a hankali.
Eh, sosai ma. Eh, ƙwarai kuwa.
Da haka wani abu zai iya tasowa ko kai da iyalanka ko kai da wani, ya kasance matsalar tana buƙatar lokaci, tana buƙatar tunani, tana buƙatar shawara, tana buƙatar addu'o'i, roƙon Allah ya maka fatahi a kai, ya nuna maka gaskiyar abin.
Eh, na'am. Sosai. Eh, eh, ƙwarai kuwa wajen karantan abin da bincike da eh, ƙwarai kuwa. Eh, sosai. Eh, na'am.
Yauwa, abu a hankali sai ƙarshe an samu kyakkyawar nasara.
Mm. Ƙwarai kuwa sosai.
Yauwa, saɓanin a ce yauwa.
Kuma kaga ita ma ta ɓangaren ta ka duba yadda ta ɗauki wannan matakin.
Mm, gaskiya ne.
Bata matsa ba, bata gaggauta ba, kawai ta haƙura ta koma gidan iyaye take abina, take ƙoƙarin neman ta ji menene, wato har ma take gwada cewa ka duba wato duka waɗannan yadda abubuwan matsayin natan nan ya fito a matsayin wato yadda ta zama haƙurinta, yadda ta nuna haƙuri a cikin lamarin, sa'an nan kuma yadda ta nuna juriyanta, sa'an nan kuma yadda ta nuna hangen nesanta.
Mm, mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm, mm. Gaskiya ne. Ga dattako. Eh. Mm, mm.
To duka shi ya sa fa wato ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya bata wannan matsayi da take da shi, Aisha radiyallahu anha, wanda kusan abin da ake gani malamai suna ganin cewa kusan duk cikin sahabbai babu wanda ya kai ta ilimi, saboda kasancewarta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm, gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Lallai a ce cikin sahabbai tana daga cikin wato masu ilimi, duk da cewa malamai suna ganin cewa a'a, babanta Sayyidina Abubakar radiyallahu anha ya fi ta.
Mm. Mm, mm.
To amma matsayin da take da shi kusan har take da wannan ƙololuwan matsayi wajen ilimi, yawwa, ƙwarai kuwa, amma ta abina to kaga za ka ga tsantsan ikhtiyari ne, wato zaɓi ne na Allah Maɗaukakin sarki da falala nasa.
Mm. Yauwa, tunda har ta goga da maza, ba ma zancen mata ake yi ba. A'a, yanzu zance ake na maza. Eh. Mm, mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mm.
Don kamar da muka sani dama Allah Maɗaukakin sarki ya khluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Allah Maɗaukakin sarki shi yake halittan dukkan halitta gaba ɗaya, amma kuma cikin halittan sai ya zaɓi wanda yake so ya fifita shi.
Mm, gaskiya ne. Eh, zaɓi wanda ya so. Gaskiya ne, gaskiya ne,
Ka gani?
Wannan malam kun tuno mun
gaskiya ne.
Yawwa,
da shi kan nan
Eh.
na'am.
wannan ayan da ta yi istidlali da shi
Eh, eh, na'am.
Mm.
lokacin da aka gaya mata, ta kawo maganan kissa Annabi Yusuf,
Eh,
Mm.
sai ta ce ba abun da zan faɗa sai abun da Annabi
eh, fa sabrun jamil. Eh, eh, ƙwarai.
Yusuf ya gaya ma 'yan uwan shi ko
Annabi Yaqub ya gaya
Eh, na'am.
Annabi Yaqub ya gaya ma
wa, dangane da
Mm.
'ya'yan shi, fa
ɗansa. Eh.
Mm, fas.
sabrun jamil wallahu
Mm, wallahu musta'anu.
Wallahu almusta'anu ala.
almusta'anu ala ma tasifun.
Mm.
Mm.
Kaga a nan yana nuna ilimin ta ya fito
Mm.
Gaskiya ne.
fili, tunda ta san Alkur'ani, tana da dabburin Alkur'ani, tana lura da ma'anonin Alkur'ani.
Ƙwarai kuwa. Eh, sosai. Eh, eh, na'am.
Gaskiya ne.
Ƙwarai.
Sannan yawa istishhadi da wannan ayan da ta kawo,
Mm, eh, sosai ma. Mm.
Gaskiya ne.
yawa sannan kuma dama tana magana ne akan haƙuri, kuma ga za ta siffantu da wannan sifa na Alkur'ani,
Mm.
Gaskiya ne.
Eh, na'am.
tana bin koyarwar Alkur'ani.
Eh, na'am.
Mm, gaskiya ne.
Yawa kamar yadda dama ɗazu malam yake faɗa, malamai suke cewa a duniyan mata
Mm. Mm. Mm, mm.
Mm.
ba a taɓa yin wata kamar ta ba a ɓangaren ilimi, hakanan kuma ba za a yi ba.
Mm, na'am. Ba za a yi ba,
Gaskiya ne,
Ta rufe
ƙwarai kuwa.
gaskiya ne.
ƙofa a dai ɓangaren ilimi kam.
Eh, na'am.
Mm, radiyallahu anha.
Yawa dama fifikon da ake tsakaninta da Khadija, wani sa'i da Fatima, wasu ce Fatima tafi, wasu ce Khadija tafi, amma a ɓangaren ilimi ba saɓani cewa dama Aisha
Mm. Eh, na'am. Eh, na'am. Ita tafi ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
ba saɓani wannan.
Eh, na'am.
Kuma mm.
Yawa wanda suka yi tawakkufi da ku wanda suka ce a su ba su da abin da za su ce game da wa tafi a cikinsu,
Mm.
Mm.
Mm, na'am.
amma wanda suka yi tarjihi ƙoƙarin da suke shine sai kamar Ibnul Qayyim kenan,
Mm.
Mm.
Mm, na'am.
yake cewa a ɓangaren a farkon musulunci
Mm. Mm.
Mm.
lokacin da yake ƙoƙarin auna ta da
Ok, tsakanin
Eh,
Khadija, ya ce
eh.
na'am.
a farkon musulunci irin gudumawa da hidiman da Khadija radiyallahu anha ta yi to ta fi daraja nan.
Mm.
Mm.
A ƙarshen musulunci irin yaɗa musulunci da Aisha ta yi ta da ilimi da addini
Mm, mm, mm.
Mm, ƙwarai kuwa.
ya lokacin da ake buƙatan shi,
Eh, na'am.
Gaskiya ne.
nan kuma ta fi Khadija.
Mm,
Mm, eh, na'am.
Kaga ma'ana mufadalan kowanne kowace da janibin da tafi kenan.
gaskiya ne.
Eh, na'am.
Ko malam, akwai wani abu da ni ma ya ja hankali na,
Mm. Mm.
Na'am.
na mawƙifin da ta yi amfani da shi
Mm.
Na'am.
Mm.
lokacin da Manzon Allah ya je gidansu.
Mm. Mm.
Na'am.
Abin in ka kalli shekarunta malam,
Mm. Mm.
Eh.
ka kuma kalli abin da ta faɗa, akwai ban mamaki.
Mm.
Na'am.
Saboda Duk wanda ake tuhuma aka zo aka kewaye shi ana so ya magana, musamman abin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kowa
Eh. Eh.
Mm.
so yake ka ikirari kawai a huta.
Mm.
To ka ce ka yi mana, shi kenan abu ya wuce, ka nemi gafara.
Mm.
Amma kaga abin da ta faɗa, ta ce ni idan na ce na yi alhali kuma ban yi ba,
Alhali kuma ban yi ba.
Mm.
kuma Allah ya san ban yi ba, ya za in ɗora wa kaina in ɗauki nauyin da ba ni ban yi shi ba?
Mm. Mm.
Ya za in ɗora wa kaina abin da ban yi shi bayan Allah ya san ban yi ba?
Alhali kuma Allah ya san ita kuɓutacciya ce.
Sannan idan kuma na ce ban yi ba, Allah ya san ban yi ba, amma ba za ku gasgata ni ba.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Ni kuma wato malam, abin da ya daɗa bani sha'awa cikin maganganunta, tauhidin da ta nuna da komawa ga Allah shi kaɗai.
Eh. Mm. Gaskiya ne.
Lokacin da aka ce ta tashi ta je ta gode wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce
Eh, gaskiya ne, gaskiya.
Mm.
Allah kaɗai za ta gode wa.
Mm, Allahu akbar.
Ka gani, saboda Allah ne ya wanke ta.
Mm.
Mm, gaskiya ne.
Ka fahimci wannan ke nuna tauhidinta da aƙidanta da sanin Allahnta subhanahu wataala.
Gaskiya ne, gaskiya ne, ƙwarai da gaske. Mm, gaskiya ne.
Mm.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah kaɗai ta godewa.
Mm.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma an turo shi ne da wannan ayoyin.
Gaskiya ne, gaskiya
Mm.
Kuma ai duk lokacin da abun ya yi ta faruwa.
ne. Tunda ka ga wata guda aka yi
Eh.
Mm.
wanda har ta kai ga ma har ya canja mata da wasu abubuwa da ya saba mata,
Eh.
Mm.
ta ɗan ji ba daɗi sosai.
Mm.
Gaskiya ne.
Da haka Allahn da ta koma gare shi shine dai ya wanke ta,
Shi ya bata, gaskiya ne.
Mm.
kuma shi ya cancanta a godewa kuma yaba masa.
Haka ne.
Mm.
To ina ga dangane da matsayar Nana Aisha, gaskiya alhamdulillahi an abin nan, za mu matsa gaba zuwa ga matsayar sirkan shi, sirkan Manzon Allah
Mm.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
sallallahu alaihi wasallam. Ina ga sai Malam Ali, me za ka ce dangane da matsaya na surukan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan wannan matsala?
Na'am. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Eh, na'am.
Mm.
Lallai idan muka duba abin da ya faru, lallai za mu ga matsayin su waɗannan surukai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato zai bayyana a matsayin matsayi ne, matsaya ce wacce take mai girman gaske, kuma matsaya ta manyan mutane masu wato dattaku, masu dattaku.
Mm. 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 Gaskiya ne. Dattako. Mm. Gaskiya ne.
Kar mu je da nisa, in an ce surukai na Manzon Allah sallam su ne fa Sayyidina Abubakar radiyallahu an da kuma matansa mahaifiyan Aisha radiyallahu anha, wato Ummu Ruman radiyallahu anhu.
Mm. Mm. Eh, gaskiya ne. Mm.
Wato idan muka duba za mu ga yadda abin ya gudana.
Mm.
Ka duba a cikin wannan kissa ɗin ba mu ji wani ɗaukan mataki
Mm.
da aka ambata sun yi ko su harzuka, yawwa, ƙwarai kuwa, yawwa, an ɓata mata suna ma 'yarsu, ai su ma duk ba su yi wannan, ƙwarai kuwa, duk ba a ji wannan abun ba.
Ko wasu masu harzuƙa a matsayin waɗanda aka ɓata wa 'yarsu. Ehe, yauwa, ko su ɗau mataki kan waɗannan da suke yaɗa abin su Abdullahi bin Ubay bin Salul ko waye, duk ba su yi ba. Mm.
Ka gani sun saboda me?
Gaskiya ne.
Saboda tsantsan biyayyar su ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Saboda su yanzu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke bi, abinda hukuncin da ya yanke, abin da ya ce, kawai su suna sauraron Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To kaga a nan in muka duba mauƙifinsu, ma'ana matsayarsu game da yadda suka kalli abin gaba ɗaya tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai bayanin tsantsan imaninsu da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmamawarsu gare shi da kuma miƙa lamarinsu gaba ɗaya na addini da na rayuwa zuwa gare shi.
Mm. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. Yauwa.
Saboda kaga su ba su ɗauki wani mataki ta ɓangaren su ba a matsayin ai 'yarsu ce an ɓata mata suna, ɓata sunan kuma su ma zai shafe su, zai shafi ƙabilansu, duk ba su yi wannan abin ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Su ma kuma kaga malam inda dattakonsu zai fito da yalwar ƙirjinsu lokacin da ta je afjajan ta neman bayani, amma babata sai ta tabbatar mata da bayani, amma sai ta ce ki yi haƙuri.
Ka gani? Ka gani? Ka gani? Na'am. Yawwa. Eh, sosai ma. Eh, na'am. Eh. Yawwa, to kaga wannan kenan matsayarsu ne game da ita kuma.
Yauwa, yauwa, game da ita, eh.
Game da ita, ma'ana misali bayan mun bayyana, bayan mun fahimci matsayarsu game da Manzon Allah sallam, sai kuma ka duba ita kuma yadda ta kwantar mata da hankali.
Eh. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Yauwa, ta dinga kwantar da hankalinta.
Yawwa, kaga maimakon a ce yanzu misali yadda yake faruwa a irin zamanin yau, sau da yawa idan mace ta koma ko yarinya in ta koma gida saboda wani matsala da ya faru ko tsakaninta da mijinta ko kuma 'yan uwan mijinta ko dai a gidan mijinta dai, to sai ka samu su iyaye maimakon su tsaya Su kalli abin da hankali da nutsuwa da taku.
Mm. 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 Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A kawai su za su koma ne su goyi bayan 'yarsu da ƙarya da gaskiya duka.
Yawwa, goyon bayan 'yarsu. Abin da dama za a yi kenan, a yi ta faman cece kuce ana abun nan.
Yawwa, to alhali kaga yawwa, maimakon a ce su ɗauki halin dattaku, 'yarkun nan ku nitsar da ita, ku kwantar mata da hankali.
Mm, mm. Mm.
Yanzu ka duba yadda ta kwantar mata da hankali, ki yi haƙuri kaza, kuma musamman kuma ta duba yadda yanayin shekarunta, sai ta gwada mata cewa me, ai a yadda kai ta ma ƙara fito da falalanta, ai mace irinki wacce take da matsayi a wajen mijinta, to dole za ta haɗu da abubuwa, za ta bi matsaloli wanda musamman ma saboda ɓangaren kishi da ɓangaren abin da sauransu.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Mm, mm. Gaskiya ne. Za ta haɗu da matsaloli. Mm. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To malam, muna godiya, za mu koma ɓangaren Malam Amin domin mu ji me zai ƙara a kai.
Eh na'am. Eh na'am. Na'am.
Wato kamar abin da ya faru lokacin da Allah ya barrantar da ita Aisha, ya kuɓutar da ita.
Na'am. Mm. Mm.
Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ɗauki wani mataki na nuna cewa to tun da har haka ne, waɗannan suna so su ci zarafin iyalan shi.
Mm.
Mm, na'am.
Daga ciki akwai wato Mistah.
Mistah.
Ya ce ya yanke bashi taimako da yake bashi na ciyarwa, don yana ciyar da shi dukiya.
Eh, lallai. Mm. Mm.
Kasan Sayyidina Abubakar mutum ne mawadaci mai hali.
Mm. Mm, mm.
To Allah sai ya saukar da aya yake ce wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba,
Mm.
Mm.
ha, har zuwa ƙarshen aya.
Mm.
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 Yake ce kada ma'abota falala, ma'abota hali da ma'abota yalwa da dukiya a cikin ku.
Mm.
Wannan ayan ta sauka kan Abubakar ne radiyallahu
Mm. Gaskiya ne.
Mm.
su yanke so su rantse cewa ba za su ci gaba da ba da dukiya da suke da shi ba ga makusanta ko miskinai ko muhajirai.
Mm, mm. Gaskiya ne. Mm.
Sai Allah yake cewa ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum?
Mm.
Mm.
Abubakar me ya ce? Yace bala nuhibbu ya rab.
Mm.
Mm.
Da ya yanke sai ya dawo ya bi umarnin Allah, ya ce ya Allah muna so ka gafarta mana.
Gaskiya ne.
Mm.
Mm. Gaskiya ne.
Kaga a wannan ya fito da falalan Abubakar bayan Allah ya ambace shi da ma'abota falala, ulul fadl, sai na
Gaskiya ne. Mm.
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 Abubakar kaga yana nuna falalan shi da darajar shi Allah ya ambace shi.
Mm. Gaskiya ne.
Mm.
Sannan ga yalwa da yake da shi na dukiya da irin ba da dukiyan shi da yake a tafarkin Allah, duka Allah subhanahu wataala ya ce ya ci gaba kan wannan, kuma ya dawo da yake mai biyayya ne wa Allah, mai komawa ga Allah ne, ya dawo ya ci gaba da ciyar da dukiyan shi ga waɗannan dangin shi, domin Mistah dangi ne gare shi, yana da alaka da shi.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. Mm. Ko shakka babu gaskiya surukan Manzon Allah
Na'am.
Mm.
sallallahu alaihi wasallam su ma matsayarsu akan wannan al'amari matsaya ce babba a bar a ɗauki darasi a cikinta. Kuma malam, bayanin matsayar Manzon Allah ka ga daga ciki ya tako a matsayinsa na annabi ƙafa da ƙafa ya bi matarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Irin aje ɗin nan a fahimci juna ko
Eh.
Mm. Eh na'am.
wanda wani sai ce ba zan je ba, irin wannan
Eh sosai ma.
Biko biko ko
Biko
biko ko
eh.
eh. Eh na'am.
aka je biko domin a ji a dai samu dai a sulhunta a fahimci inda bakin zaren yake.
Mm. Eh. Eh na'am. Mm.
To ina ga kada lokaci ya shammace mu, ya kamata mu tsallaka dangane da matsayar sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan al'amari.
Mm. Mm. Eh na'am.
Malam Ali, menene matsayar sahabbai akan wannan al'amari?
Eh na'am. Eh na'am. Mm. Eh.
Duba da in ka duba malam zaka ga yanzu sahabbai su nawa ne a wannan lokacin?
Mm. Mm. Eh na'am haka.
Amma adadin da ake cewa sun faɗa cikin wannan matsala cikin dai sahabbai kaga su uku ne.
Eh na'am. Eh na'am. Eh na'am. Ƙwarai kuwa.
Mutum uku ne wanda suka zirma ciki suke yaɗa abin ko ba haka ba?
Eh. Mm. Eh na'am. Eh na'am haka.
Yawwa. To kaga wannan ko shakka babu wani matsaya ce wacce sahabbai suka taka wanda yana da kyau a bi ta kanta.
Eh. Eh sosai ma. Mm. Na'am. Eh sosai ma. Eh ƙwarai.
Me za ka ce malam akan wannan?
Eh alal haƙiƙa lallai matsayar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan abin da ya faru, lallai matsaya ce wacce take ta bayyana matsayin, ta bayyana falalansu da matsayinsu, wato game da wato dukkan abin da ya taso mai ruɗani ko mai tada hankali.
Yes. Mm. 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 Gaskiya ne.
Kamar yadda ka faɗa, ka duba adadin yawan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci ɗin.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
A wannan lokaci adadin yana nan, adadi ne mai yawa, tunda ai bayan yanzu kamar wannan abin ya faru ne fa a shekara kusan ta 5 ko ta 6 ko bayan hijira.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Kaga kenan kusan adadinsu yana da yawan gaske.
Gaskiya ne. Yana da eh ƙwarai kuwa.
Alal aƙalli sun fi 3,000.
Mm.
Wane 3,000?
Yawwa, sun fi 3,000.
Sai dai ko 50,000 ko 60 haka watakila.
Eh, abin da nake magana shine idan muka koma zuwa ga
Eh.
Mm.
yanayin abin da ya faru tunda Ahzab, yaƙin Ahzab, Ghazwatul Ahzab ya faru ne a shekara ta 5.
Mm.
Mm.
Na'am.
Yawwa, to idan muka duba adadin Sahabbai, duk da cewa wa'annan waɗanda suka fito yaƙi ne kawai ko yawwa, inda ake ambatan adadin su kaman su 3,000.
Mm. Eh, yawwa. Mm. Eh, gaskiya ne.
Yawwa, wanda duk da cewa in ka haɗa kuma yawwa to yawwa, to amma wai ka duba a cikin dubu, in muka ce ma 3,000, ka duba za ka ga a ce mutum uku kawai aka samu a cikinsu wanda suka zulma ko suka fada cikin abin, ma'ana su sun karɓi abin a matsayin kamar sun ɗauka gaskiya ne, sun yarda har suna ta yaɗawa.
To ko da ma mun basu dai a 3,000 kaga an yi rawar gani. Yawwa. Mm. Mm. Yawwa. Mm. Mutum uku, gaskiya ne. Mm. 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 Yawwa, sun yawwa suna ta yaɗawa, eh.
To kaga kenan wannan shi ke gwada mana duk wato duk abin da ya bayyana na falala na wajen kame baki cikin wato yaɗa alfasha a cikin mu'minai da kuma wato ƙoƙarin ma'ana idan fitina ta zo yadda za a yi ƙoƙari a fuskanci abin ta hanyar da ta dace.
Mm. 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 Gaskiya ne. Yawwa, yawwa. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga duka wannan ya ɗabbaƙu ko ya siffantu akan su waɗannan bayin Allah.
Ya ɗabbaƙa a kansu, gaskiya ne. Malam, saɓanin yanzu malam, malam yanzu da za a zo ma ka ɗauka waye mafi falala, waye mafi falala a gurin da kake rayuwa.
Eh, ƙwarai. Eh, na'am. Eh, eh, na'am. Eh, na'am.
Ka kallo mafi girma, mafi falala a inda kake rayuwa.
Eh, eh, sosai ma. Eh, ƙwarai kuwa.
Yau da za a zo da wata magana a kansa mummuna mara daɗi.
Eh, na'am. Eh, sosai.
Malam, ka ba da kwana, ka ba da awa 24.
Eh, ƙwarai kuwa, sai ka ji mutane da yawa sun zulma wanda baka ma zaton za su tsaya su ma saurari abin, to sai ka ga sun an zulma cikin, saboda yanzu kusan yadda Allah ya ke kiyaye mu, Allah ya mana afuwa, yadda wato yau magana akan mutane ya zama abin a cikin mutanen mu a yau.
Ka ji yadda za a shiga ciki. Ka gani? To. Mm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ya zama ruwan dare ƙwarai da gaske.
To amma ka duba duka duk cikin yawan sahabban manzon Allah, mazansu da matansu duka wanda aka ji sun abin su ne waɗannan guda uku.
Mm. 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 Gaskiya ne. Mm.
Farko akwai Hassan bin Thabit radiyallahu an, da kuma shi Mistah ko bin Uthatha ko radiyallahu an, da kuma Hamna bintu Jahash, yar uwar ita kuma la'alla ita kuma wani abu ne ma dan abin ɗinta ko za ta taya yar uwarta kishi.
Gaskiya ne. Mm. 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 'Yar uwar Zainab. Mm. Tana taya 'yar uwarta kishi ko? Eh.
Yawwa, yar uwarta kishi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To a nan ita kuma ta fada, wato Allah ya jarabe ta ta shiga cikin wannan lamari din.
Eh. Yes, so malam muna godiya sosai, za mu dawo wani lokaci insha Allah.
Eh, na'am. Eh, na'am.
Yanzu za mu koma gurin Malam Amin.
Mm.
Malam, akwai abin da za ka ƙara dangane da matsayar sahabbai kan wannan abin nan?
Wato kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ya isa ƙarya mutum ya yaɗa wato abin da duk abin da ya ji.
Mm. Mm. Mm.
So ba kowane abu ne ka ji za ka yaɗa shi ba.
Mm.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalinmu, yake nuna cewa innal ladhina ja'u bil ifki usbatu minkum la tahsabuhu
Mm.
Mm.
sharran lakum bal huwa khairul lakum.
Mm.
Yana magana da al'umma wancan lokaci, yake ce alkhairi ne a gare ku, kar ku zaci sharri ne.
Mm. Mm. Mm.
Yawwa, saboda haka wannan abu ya zama ne alkhairi ne ga al'umma, sun fa'idantu da wasu ilmuka masu yawa. An samu wasu abubuwa na hukunce-hukunce na shari'a da laduba, da laduba na shari'a duka an same shi a wannan kissa ɗin.
Mm. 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 Gaskiya ne.
To idan ka dubi mawkifin su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin su ne zaka samu wani ya tashi ya ce za mu ba da, ko Annabi da ya nemi wa zai bashi kariya game da iyalan shi.
Mm.
A cikin an samu wasu suka tashi suka ce za mu ba da kariya, kuma in a cikin mu ne ma mu kashe shi, in ma a cikin wanda ba kabilar mu ba ne shi ma mu ka ba mu izini mu kashe shi.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Muna jiran umarninka. Eh. Mm.
Saboda haka kaga wannan yana nuna mawkifi na su suna ba da kansu su fifita wato Annabi akan kansu ma.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka dama haka ya dace, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
Mm. Mm. Kuma malam, wannan atifar ce ta ja Sayyidina Ali domin ƙoƙarin ganin halin da Manzon Allah ya shiga tsawon lokaci.
Wannan haka ne.
Yawwa, wannan abin ya kalla ya ga ya kamata Manzon Allah ya huta kansa ya fita daga cikin wannan tashin hankali da ake ciki.
Eh, haka su suna fifita wato Annabi akan kansu.
Mm.
Mm.
Gaskiya ne.
Idan ka dubi lokacin da ake ta jita jita Annabi ya saki matan shi a wani lokaci, sai na Umar da ya zo ya yi sallama ya kwankwasa ƙofa, Annabi bai buɗe ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Ya yi sallama ya nemi izini, Annabi bai ba da izini ba.
Mm.
Daga murya yake cewa me?
Mm.
Mm.
Ya ce
Ya tunanin ya zo ne kan 'yarsa Hafsa.
yawwa, idan har Annabi na tunanin ya zo akan Hafsa, Umar ɗin nan yake cewa idan Annabi yana tuna ko ya zo akan batun Hafsa ce, to wallahi shi idan Annabi da zai ce sare kan Hafsa, zai sare kanta.
Yawwa. Mm. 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 Manzon Allah ya fi soyuwa a kansa. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Mm.
Ya nuna ma a'a, shi ya fi son Annabi akan kanshi.
Akan gaskiya ne.
Mm.
Ai akwai lokacin da Annabi yake gaya wa Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa ɗayan ku ba zai zame ya samu imani cikakke ba
Mm.
Mm.
har sai ya so ni.
Mm.
To wata rana Sayyidina Umar yake ce ina son ka Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda nake son kowa sai kaina.
Mm. Mm.
Annabi ya ce har yanzu imaninka da saura Umar.
Mm.
Mm.
Sai da ya samu tarbiyya ruhiya, ya samu cikakken imani da a wannan lokacin yana ji lallai zai ba da kanshi.
Har kansa, gaskiya ne.
Haka annabi ya ce, annabi, ina son ka fiye da yanda nake son kaina. Annabi ya ce, al'ana ya Umar, yanzu ne ka cika cikakken mumini.
Allahu akbar, gaskiya ne.
To haka suke. Sai na Aliyu ma wannan shawaran da ya ba da, saboda shi ya fifita akan annabi ya shiga wani damuwa, gwamma annabi ya abun nan ya sauwaƙe wa kanshi.
Ya yanke, gaskiya ne.
Wannan shine shawaran da ya ba wani gaba da rikici tsakanin shi da Aisha radiyallahu anha kamar da wasu suke sawarawa, suke surantawa. Balma idan ka dubi Alkur'ani yana nuna mana cewa mutane ne da ruhama'u bainahum, ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum.
Eh, gaskiya ne.
Kuma idan da a ce wannan gaban akwai shi, Aliyu radiyallahu anhu cewa yake fa idan da akwai wata mace da za ta zama khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to da Aisha ne.
Gaskiya ne.
Ka gaya mu idan akwai wannan gaban da zai faɗi magana akan har ya zaɓi ta zama khalifa.
Gaskiya, gaskiya ne. Gaskiya ne. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Duka duka a nan ya kamata mu kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu. Lokaci ya yi mana halin nasa, da haka muna ganin masu kallonmu da sauraronmu, a madadin ma'aikatanmu gaba ɗaya da kuma manyan baƙi, muke muku godiya kuma muke sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai Allah ya kai mu shiri na gaba.
والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا.